وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Domin Allah subhanahu ta'ala ya ce mu nemi tsari daga sharrin shaidan da kuma shaidanan aljanu. To shine kasance wazkutu ya rasula mala Allah na ba sai na rasulullah labari iz qulna lil malaikati, a inda abin da ya faru mala'iku sun kasa faɗin abubuwan da na halitta na kawo gaban su. Sannan mala'iku ma'ana an sa Annabi Adamu ya faɗi sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Sannan mala'iku an sa Annabi Adamu ya faɗi duk abubuwan da na halitta. To shine muka ce tunda ya faɗa abu da kwaɗa ba, to ku sallama ma wannan halifa ta. Sai muka ce da mala'iku isjudu li Adam. To gaba ɗaya, domin Allah subhanahu wataala ya bi shaidan ne, ma'ana mai talala ne ya bi shi ga iyakarsa. Ba da kowa ba, domin Allah ya san cewa zai tsine mai ni gaba ɗaya. To shikenan sai zama shi shaidan ɗin sai aka ce masa, to shi nan Allah ta'ala dama inna Allah alimun bi zati sudur, Allah shi ne masan abu da duke cikin zukata. Ya ga cewa shaidan cewa yana da girman kai, sannan kuma ba zai bi umarni ba, shi da sai Allah bai jarabawa ta inda ba zai ci ba, ba zai ɗaukar na ba. Sai Allah ya ce tunda haka ne, tunda ga shugaban sa Azazilu, ga su mala'ikun, to yanzu ya ba ku labarin sunayen ku. Sannan kuma yanzu an halarci awa ya ba ku labari, ya ga ku abubuwan da za a amfani da su ba an aje duniya. To yanzu abin da ku sallama masa, sallama za ku yi mai sujada. Wasu sun ce sujada ce haka suka duka suka yi, wasu sun ce a'a, sun kai goshin su. To saboda wannan ba a monin Allah sujada, amma tunda mai abin ne ya ce ayi, ba wani laifi, kai ne ba za ka yi ba. Saboda in ba duka suka yi, Allahu alam. To kawai sai mu ga cewa kawai sun rinsa wa Annabi Adamu, kamar idan aka je wajen sarki, ba wai sai da zaga wani ya duka da ƙasa haka ba, sai da ke bayyana da cewa ya san cewa da an girmama shi. To saboda mala'iku sun girma Annabi Adamu, sun koya a gaban shi. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, muka ce mala'iku su daga annabi Adam, fasajadu, gaba ɗaya suka sujada, sun sallama. Saboda illa Iblis, saboda sai Iblis. To saboda a wannan mukami ya bar sunan shi Azazil, shi Iblis an yi salbin din suna azari, domin Bilama dan Ba'ura ma bai ba abin da Allah ya ce ba. Shine Allah ya ce wa sai nasu labari wa tulu alaina ba allazi atina wa atina fansalaga mina fa atba aw shara fa kana gawi. Sai Allah ya zare ilmin nasa. To shi ma shi sai aka zare ismin nan Azazil na mala'ika. Saboda yanzu sai tajalli aka ismi na Iblis, ma'ana Iblis wanda yake mayaudari. Saboda haka mayaudari na gaba za mu ji inda zai tajalli na yaudara da sunan nasa. To shi ne mai faru illa Iblisa, sai wannan mayaudarin, ma'ana aba yaƙi, wastakbara, abin da ke cikin zuciyarsa shine girman kai, ma'ana ya girman kai. Wa kana minal kafiri, sai kace daga cikin kafirai, ba dan komai ba, an zare sunansa na Azazilu, an yi tajalli isminsa na Iblisu. Saboda daga nan ya zama kafiri. To kana kuma sai yaudara, sai shaɗanci.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. To sai zama daga Iblis ne aka fara neman tsari da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ake neman tsari da shi, domin gashi ya bujire ma Ubangiji. To shine ya kasance fasajjada mala'ikatu, gaba ɗaya mala'ikun nan wanda suka yi mijinta da shi ya zuga su gaba da kullum a jama'i, gaba ɗaya suka tsira, ba saura ko mutum ɗaya. Allah kaɗai sai iya adadin su wanda aka ɗiba cikin mala'ikun da suke wannan. Saboda haka shi kaɗai ne a tsaye. To saboda haka illa Iblisa, to shi ne kan shi kaɗai ne a tsaye, babu wani mala'ika gaba ɗaya. Ga Ubangiji ya ce sai da, amma shi ga su duk sarƙa, amma shi na tsaye. Saboda haka ko da magana kake ma yara a makaranta, ma'ana kace duk ku zauna, sai ga wani yaro ya zauna. Saboda haka ku me yasa ku je unguwa, me yasa ku zo makaranta ba, ko kuma me yasa uza suka ba karaba? Sai malam ce duk ku zauna. Ko sai ga wani yaro ɗaya a makaranta shi ya tsaya, to kai wannan akwai matsala ta da shi. Saboda duk ga sauran sun tabbata sun yi laifi, wasu makarantar islamiyya amma sun duka, amma shi guda ɗaya. To haka shi dan yayi gaba ɗaya duk mala'iku suka jira, amma shi na tsaye ƙiƙaf. Na'am.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim illa iblis istakbara wa kana minal kafirin. To shine kasance sai ya zama wannan iblis mai yaudare shi kaɗai ne a tsaye, ma'ana ya yi girman kai. To da ya ban girman kai sai ya kasance daga cikin kafirai. To shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya ga haka, to shine mai magana.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim qala ya iblis ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadiya astakbarta am kunta min al-alin. To shine ya zama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga suna nan sun duka, domin ba wanda ya dago, sai Allah ya ce su dago. In za su shekara suna nan sun yi sujada, amma shi wannan yana kai yana ki gaba tsaye. Sai Allah ya ce ya iblis, ya kai wannan mai dare, ma'ana ya tashi ga Azazil ya dawo, sunan shi na tajalli na iblis, ma'ana mai dare. Ma mana aka to me ya same ka ne, me ya hana ka an tasjuda lima khalaqatu bi yadiya, abin da na halitta da kudrata? Wannan fa halitta shine kudura. Dama a can ya samu ƙasar ya so kama da abin nan, ya ci Adam a shi jini. To shine wannan kalmar da ya ce Adamu, shine Allah ya kirawo annabi Adamu da Adamu, ma'ana jini. Ma'ana to shi sa zama shi an halicce shi da yumɓu da ruwa na baƙa'i. To amma sai zama su kuma duk zuri'ar sa za a halicce su ne da jini, domin duk wanda za a haifa za a ga da jini, sai dai a ce wata mata wata jinin da yawa, wani kana kwan kankanta ne, sai an halicci mutum da jini. To shine Allah ya kira shi Adamu ashe jini, ma'ana a zuri'ar annabi da gaba ɗaya kowa sai an haife shi da jini. To shine me zai faru? Sai ya zama sai Allah yake ce haka, me yasa kai girman kai ne? To tunda kai girman kai, Allah ce am kunta min al-alin, sannan kana ga cikin waɗanda suka saba. Shin ka kasance daga cikin wanda suka saba? Gashi kowa sujada amma kai ka bijire, gashi kowa sujada amma kai ka saba, gashi Allah ya ka kasance daga cikin wannan. To shine sai shaɗan ma'ana ya buɗe baki ma Allah magana.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. To shine ya zama shaitan yana tsaye, su mala'iku duk an sujada, yana kikan. To me zai fara? Shine da Allah ya mai magana nan, to da ya shiru waƙi magana, sai da Allah ya ce masa to kai yanzu me ya hana ka sujada abin da na halitta da kudurata? Eh, tunda Allah ya halitta, ma'ana halitta annabi Adam akwai mamaki, ba uwa ba uba, amma ga mutum ya yi biki, amma komai da hannaye da waye da komai Allah mai, domin Allah subhanahu wataala ya nuna ban mamaki. To gwanda halitta annabi Isa, shi wani akwai uwa ba uba, shi ne Allah ya ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin summa qala kun fayakun. Lalle misalin halitta annabi ma'ana Isa a wajen Allah kamar halitta annabi Adam ne. Shi Isa an yi shi da uwa ba uba, wannan abu mamaki. Wannan kada ya isa duk kafirin duniya sallama Allah. Saboda shi annabi Adamu ma ba uwan ba uba, to ya isa wannan ka ba ɗaya duk kafirin duniya sallama Allah, cewa Allah shine mai akan komai, inna Allah ala kulli shay'in qadir. To shine ya zama sai shi ya buɗe baki, ma'ana ya ga kansa ya girma kai, qala ana khairun minhu, qala ana khairun minhu, ai Allah wannan halittar wanda aka yi da ƙasa, ai ni ne sama da shi, ai ni ne sama da shi. Me yasa Kalakata ni min narin? Kamar an tabe shi, me yasa Kalakata ni min narin? Allah ni ka halicce ni ne da wuta, wa kalakata min din shi ka ce shi Allah da yumbu. To sai zama shi annabi Musa, shi annabi ma'ana Adam alayhi salam, to sai zama shi an halicce shi da yumbu, shi kuma shaɗan da wuta. To sai shaɗan duba ya cewa a ai ko gobara ta tashi a gida, idan wuta tashi ba ta cinye ma'ana kwanan gidan da sila kayan gidan, zaga ta fara cinye bulan gidan, sai ga bulan in wuta ta kai wuta ta yana ta zubewa, ma'ana wuta ta fi da ta fi ƙasa ƙarfi shi a dashi to an gina gaba da duk sai ta laƙume shi. To shine sai ya ga kansa da ya kansa, shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lalle mu ne tsare ga shaɗan ya yi girman kai, ya ma Allah tawaye.